Faruwa da gare sa bai bari ba. Abinda Allah ya ce baya yi, kaga sabon Allah kenan ko? To malam ce idan ka tsaya ka auna, zaka tada cewa wancan wanda ke da'a wa Allah subhanahu wataala, hankalinsa aufaru shine mafi kammaluwa, wadatacce, hankalinsa shine wadatacce, wa akmal kuma shine cikakke, ya wadata a wajen hankali, sannan kuma hankalin ya cika. Ina fatar mu fahimta. Duk wanda kaga sai yana bin Allah subhanahu wataala, to zaka ga sai yana cike da cikata, yana da wadata ta hankali. Akwai wadatuwa ta mi ta hankali. Kana ganin akwai mutane da dama wanda suna tafiya a cikin riguna amma majanin ne, mahaukata ne. Akwai al'umma da dama cikin maza da mata da suke tafe, kai kana musu kallon masu hankali, alhali kuma min janibi majanin, mahaukata ne. Allah ya rufa mana asiri. To malai ce idan aka dora mutane guda biyu duk masu hankali, sai dai ɗayan mai bin Allah ne, ɗayan kuma mai sabon Allah subhanahu wataala, to sai ka tarar mai bin Allah aufaru wa akmalu, cewa hankalinsa yafi kammaluwa, sannan kuma hankalinsa yafi waton yafi nagarta, sannan kuma yafi cika ta hankali. Wa fikruhu asahhu, sannan kuma fikirarsa, tunaninsa shine na daidai, shine ingantacce da ingantaccen tunani, saboda Allah bai bar sa shi kaɗai ba, ya agaza masa. Sannan kuma wa ra'yuhu asaddu, ra'ayinsa shine miƙaƙƙe. In zai faɗi magana, to zaka ga sa ra'ayinsa masha Allah miƙaƙƙen ra'ayi ne. Sannan was-sawabu qaribu qarinuhu, kuma abin da yake daidai shine abokinsa, ma'ana yana kusa duk abin da yake daidai. Wayannan ababen guda uku, guda huɗu da malam ya ambata: na farin, cikar hankali da wadatuwarsa; na biyu, sihhatul fikra, lafiyar tunani, da kuma at-tasdidu fi ra'ayi, mutun ya za mu ra'ayi ingantacce miƙaƙe, wa qainatu sawabi, kuma ta zama kusa da daidai, abin da yake daidai. Wannan ba ƙaramar niyya bace, ba kowa ba Allah yake ma wannan, sai bayan Allah masu da'a wa Allah. Kaga mutun yana da fikira, ide wanda in ya faɗa al'umma za ta ƙaru, za ta fa'idantu, zai taimaka wa al'umma. Ka san wani fa duka tunani ne bai wuce bai da za shi nemo shinkafa ya kai gida ne. Iya tunaninsa kenan, an ƙware tunaninsa ya za a yi ka abinci a gidansa. To amma in aka ce tunani na ci gaban al'umma, ina fatan mun fahimta, saboda ci gaban ka kai kaɗai ba ci gaba ba ne. Ana zancen, in ana zancen al'umma, ƙa'ida ce malamai ta malaman usul suka ce تقدم مصلحة العامة على المصلحة الخاصة، تقدم المصلحة العامة على المصلحة الخاصة. Ana gabatar da maslahar al'umma akan maslahar ka kai kadai. Da za a ce ga wani abu wanda idan kai zaka ce moriyarsa, zaka fa'idantu da shi, amma kuma ba al'umma ba ta da komai a ciki. Sai a ce kuma ga wani abu wanda kai ba za ka samu komai ba a ciki, amma al'umman za ta ƙaru. To a ka'ida ta babi na insafi na rayuwa, ka gabatar da wancan abun da al'umma za ta fa'idantu da shi bisa da kai abin za ka fa'idantu da gare sa. Ina ba ta mu fahimta. Jama'a, haka muke tsakani fa da Allah, haka muke rayuwa. Kowanne mai yuqaddam maslahatuhu ala maslahati al'amma, kowanne mai yana gabatar da maslahar kansa ne akan maslahar al'umma. Allah ya rufa mana asiri. To sabanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, da su kullum maslahar al'umma suke kallo, ba maslahar su ba. Jama'a, mun bai karatun ko? Daga duk mai buƙatar ya zamanto yana da cikar hankali, sannan kuma tunaninsa ingantacce, ra'ayinsa in zai faɗi abu ra'ayi, to zai zamanto miƙaƙƙen ra'ayi daidai, sannan ya zamanto kusan kullun yana dacewa da daidai, tawfiki ne na Allah, to ya zamanto mai da'a wa rabbani subhanahu wata'ala. Walihadha malci, saboda haka tajidu khitab alqur'ani inma huwa ma'a ulil uquli wal albabi. Zaka dinga samun cewa in qur'ani yana ma mutane magana, to yana magana da mutane ma'abuta al'uqul, ma'abuta hankali, wal albabi, da kuma nagarta, ashabil uqul sahiha, masu nagartattan kwakwale. Akwai wanda ƙwaƙwalwa ta ba ta ja, kusan kwakwalwar mutane capacity gare ta da kasan carte memoire ce. Akwai masu 'yan giga, akwai masu 4 giga, akwai wanda 8 giga gare su, akwai mai 7 giga.
Akwai mai trande, akwai mai soixante, haka kwakwalwar mutane ta haka take. Wani kana ganin shi kai magana ma sai ka masa dariya, duk da bai kamata ba. Saboda akala ta malaman usul, ku dinga riƙe irin wannan kalaman fa. Qawaid ar-ra'yu muhtaram, ar-ra'yu muhtaram. Idan kuna tare da al'umma sai mutum ya faɗi ra'ayinsa, to abun girmamawa ne. Kakkare na ra'ayin tunanin wani, kaka taɓa raina tunanin mutum. Duk yadda kake ganin ka fisa a karatu, ka fisa a shekaru, ka fisa a duk wani abu na rayuwa, in zai ba da nashi ra'ayi, to ihtiramin sa, ka girmama wannan tunanin nasa. Ina ba da fahimta, ar-ra'ayu muhtaram, ra'ayi abun girmamawa ne. To Allah yana magana da ma'abuta hankali. Ba ta wajen Allah ya kira mahaukata yana magana da su ba. Ko kun taba ji Qur'ani? Ba inda Allah ta kiran mahaukata. Ana kiran masu hankali ake kira. Ka qaulihi ta'ala, kamar faɗar Allah da ce wattaqullaha ya wattaquni ya ulil albab. Allah ya ce ya ku masu hankali nagartacce, ku ji tsoro na. Me yasa Allah bai kira mahaukata ba? Saboda wa ma tugunil ayat, wa'azin bai musu tasiri. Shi mahaukaci wa'azi bai gane shi. Ashe duk mai saban Allah yana kusa da wa? Da mahaukaci. Mun gane karatun? Wa qawlihi, da kuma fadar Allah, fattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihun. Allah ce ya ku ma'abota nagartaccen hankali, to ku tsoraci Allah subhanahu wataala. Tabbas kuka kai wannan, kuka tsoraci Allah, kun rabauta. Kaga duka Allah yana kira ulil albab. Su ai ulil albab? Ashab al-uqul sahiha, ma'abuta hankali lafiyayye. Ba yadda za a yi mutum ya samu lafiyayyen hankali sai ya zama to muti'un li rabbih, mai da'a wa Allah. Shi za ka ga su Umar dan Khattab, Allah ya ba su ilimin firasa, ilimin hangen nesa, saboda jin kamar in ka iya, in ka tsare dokar Allah, to Allah wattaqullaha wa yu'allimukum wallahi, haka Allah ce ko in kuka ji tsoron Allah sai Allah ya ilmantar da ku. Sahabban annabi da suka tsare dokokin Allah, suka ji tsoron Allah, sai Allah ya arzikta su da kaifin hankali. Yanzu ka dibi Salman al-Farisi radiyallahu anhu wa arda, lokacin da aka zo ghazwatul Ahzab, irin shawari da ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wace shawari? Na cewa a gina khandaq, a gina ramu a gehe, a kewaye Madina da ramu, ta yadda za mu shiga cikin ramun, kafirai dai ba za su iya tsallako ba su makiya, sannan kuma mu kuma daga nan cikin ramun za mu dinga kai musu farmaki. Kuma aka yi aka ci nasara a kai. Kaga wannan tunani ne da Allah ya baiwa masu jin tsoronsa. Ni da kai muka ji tsoron Allah subhanahu wataala, to sai Allah ya sanya kullum mu zamanto muna kusa da daidai, ba ma sabon Allah, ba ma kuskure ba. A'a, ba yadda za a yi mutum ya rayu bai kuskure ba, ya yiwa. Dukkanin dan annabi Adam mai kure ne, in ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka malamai na kuskure, ba masumai ba ne. Mun bayyana, sahabbai na kuskure, ba masumai ba ne. Haka shugabanni na kuskure, ba masumai ba ne. Kowa yana kuskure, annabawan Allah ne kawai Allah ya kare su, su ba sa yin kuskure, su da mala'iku ba masumai ne, ba sa yin abin da yake ba daidai ba. Ina fatan mu fahimta. Amma dole sai kai abin da ba dole sai kai, dole ne fa a ɗabi'a ta rayuwa sai kai abin da ya saba ma ɗabi'a da Allah ya halicce ka ita, dole. To abin da ba buƙata shine kada ka ci gaba da saban Allah da yin ba daidan ba. In ka gano ba daidai ba, ka bar sa zuwa ga abin da yake daidai. Wallahu ta'ala alam. Mala ce wa qawlihi, da fadar Allah, wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah ce ba wanda yake wa'aztuwa, ba mai jin wa'azi sai ma abuci hankali lafiyayye. Ashe idan kaga kana jin wa'azi abin yana ratsa ka, to hankalinka lafiyayye ne. Allah ya ba mu irin wannan hankalin. Mala ce wa kaifa yakunu aqilan wafir al-aqli man ya'si man huwa fi qabdatihi wa fi darihi. Tayaya wa kaifa yakunu aqilan, taya mutun zai zama to mai hankali, wafir al-aqli, mai cikakke da wadataccen hankali, man ya'si man huwa fi qabdatihi wa fi darihi, wanda kake cikin damƙasa da kuma gidansa. Ya za a yi ka saba ma Allah da kake cikin gidansa kuma kake cikin damƙarsa, kuma Allah ya baka lafiyayyen hankali, ya za a yi? Wa huwa ya'lamu annahu yarahu, kuma ka san cewa alhali Allah yana ganin ka, ka san cewa sarai Allah yana ganin ka. Wa shahidu, kuma ya san cewa Allah yana shaidar Yana halarci akan abin da ke fa ya'sihi, kuma ya saba masa. Wa huwa bi ainihi ghayra mutawatirin an kana a ina su baka buya baga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yasta'inu bi ni'amihi, kuma yana neman taimako da neman Allah, yana neman agaji da nemomin Allah ala masakhitihi, akan abin da ke hushin Allah ne. Wa yastad'i kulla waqtin ghadabahu alayhi, ma'ana yana amfani da ni'imar da Allah ya yi masa wajen ya saba ma Allah subhanahu wataala. So dama wasu daga cikin al'umma suna amfani da ni'imomin Allah gun saban Allah subhanahu wataala. Wani da karatun da Allah ya bashi zai saba ma Allah, wani da kuɗin da Allah ya bashi zai saba ma Allah, wani da mulkin da Allah ya basa zai saba ma Allah, wani kuma da lafiyar da Allah ya basa zai saba ma Allah, wani da ƙarfin da Allah ya basa zai saba ma Allah, wani da jin da Allah ya basa zai saba ma Allah. Da kowace ni'ima da Allah yake wa mutum, mutane suna amfani da wa'annan ni'am suna sabon Allah subhanahu wataala. To ta yaya, alhali kuma ka san cewa shi mai sabon ya san cewa Allah yana ganin sa, yana halarce bisa abin da yake, kuma yana akan idan Allah, baya buya ga Allah, sannan kuma har yayi amfani da ni'imomin Allah wajen sabon Allah. Wa yastad'i kulla waqtin ghadbahu alayhi, kuma kowane lokaci ya dinga jama kansa hushin Allah, wa la'natuhu, da kuma yayi abin da zai jayo Allah ya tsine masa, wa ib'aduhu min qurbihi, kuma Allah ya nisantar da shi daga kusanci gare sa, wa tardahu an babihi, kuma Allah ya kore sa daga bakin ƙofarsa, wa iradahu an, kuma Allah ya kauda kai game da shi. Ma'ana idan mutum yayi sabon Allah, duka wa'annan ababen mutum yana jama kansa su, yana jayo Allah ya yi hushi da shi a kowane lokaci, yana jayo Allah ya tsine masa, ya nisantar da rahamarsa gare sa, yana jayo Allah ya nisantar da shi daga kusanci gare sa, sannan kuma yana sanya Allah ya kori mutum daga ƙofar Allah subhanahu wataala, sannan kuma yana jayo Allah ya kauda kai game da ya janye tallafin sa ga dan Annabi Adam, wa khidlanahu lahu, da kuma tozarta sa da walakancin sa. Allah yana tozarta da wasu daga cikin bayansu masu sabon sa. Wa takhliyatu bainahu wa bain nafsihi wa aduwihi, kuma sai Allah ya rabu da shi, ya ciratu daga barin ban kansa, ya bar su tsakaninsa da ransa da kuma makiyinsa. Ma'ana sai a bar sa daga shi sai shi dan, sai Allah ya tare duk wani agaji da taimakonsa da tallafi da yake baiwa mutum, sai ya bar su daga shi sai kansa, sai kuma shi dan, sai zamanto tsakanin zuciya son rai da kuma nasihar shedan, ba wani abu da yake taro sa. Wa suqutahu fi ainihi, da kuma yadda girman sa gaban Allah subhanahu wataala, dan duk mutum da girma ga a idan Allah. Walaqad karramna bani Adam. Wa hirmanahu ruha ridahu, kuma sai Allah ya haranta masa ruhin yarda da shi, ma'ana Allah ba zai taɓa yarda da shi ba. Wa hubbahu, da kuma soyayyar Allah, sai zamanto ba zai samu yarda ta Allah ba, kuma ba zai samu soyayyar Allah subhanahu wataala ba. Ai malam, idan mutum ya zo duniya, ji malamai, idan mutum ya zo duniya har ya tafi ya bar ta bai yi abin da Allah ya yi da shi ba, ya yi asara. Idan na kuskura na bar duniyar nan ban samu soyayyar Allah ba, to na zo a banza. Duk wanda ka samu soyayyar shi a duniya, in dai ba ta Allah ba ce, wallahi ta banza ce. Saboda soyayyar Allah ce kawai za ta taimaka maka lokacin da kake da buƙatar agajin shi Allah subhanahu wataala. Duk wanda ka so in ba Allah ba ne da manzansa, aikin banza ne. Ina ba ta mu fahimta. Za ta maka amfani a kabari, haka ne? Za ta maka amfani a ina alkiyama, kuma za ta maka amfani har a aljanna ma, dan yarda ta Allah subhanahu wataala ko ta fi aljanna daɗi. Wa ridwanuhu akbar, yardar Ubangiji subhanahu wataala wa 'yan aljanna ta fi aljanna daɗi. Allah ya ce maka, ya kira sunan ka, ce wane na yarda da kai, malam, ya fi sanya ka cikin aljannan daɗi wallahi. To kuma bayan da za a yi Allah ya yarda mutum face sai in ya shiga aljanna. Allah ka kaddara mana shiga aljanna. Allah, in ba sunan mu a rubuta sunan mu ya Allah, in akwai sunan kuma Allah a mai da mu sama sama, mu zaman tun muna cikin ka'ima ta farko, list ta farko. Ka san aljanna da daɗi ka shiga, kuniya kuna cikin as-sabiquna al-awwaluna. Ai ba ladar ba dai ba ne malam, a ce ka shiga, ka shigan ma ita mataki mataki ce. Aljannatu manazil, ita aljanna category ne, mataki mataki ne. Allah ya kai mu aljanna da aminci.
Allah ya kai mu. Amma wallahi malam, ba za ka gano aljanna na da daɗi ko malam sai Allah ya tsumbula ka ciki. An tsunduma mutum ga kai ka ba gari tsundum a ciki, sai ka taɓa mantawa da wani abu da ake cima wahala da kai a duniya. Wallahi duk wani haso da mutum yayi da sanyin da kake ji, duk ka rabu da shi. Wallahi ba wata musiba nan. Wai fada ina da aljanna malam, ko wanka hawa ba tahiya. Ayo shi kashe jidali ne, kaje kana ta makarkacin ne sai an yi shofe ki ruwa kaje, ba wannan abun cikin aljanna. Allah ya kai mu aljanna da aminci. Malai yake cewa wa suqutahu min ainihi, da kuma yadda girman sa, faduwar girman sa gaban a irin Allah, wa hirmanahu ruha ridahu, da kuma Allah ya haranta masa ruhin yardarsa, ma'ana Allah ba zai yarda shi ba, wa hubbahu, da kuma soyayyar Allah. Allah ka so mu, Allah ka sanya mu cikin bayinka wanda kake ƙauna, Allah kuma ka azurta mu da yin aikin da zaka kaunace mu da shi. Wa qurratul aini bi qurbihi, kuma Allah ya sanya masa sanyin idanu ta hanyar kusantarsa. Ka san akwai wani daɗi da ba kowa yake ni'imtuwa da shi ba ko malam, sai wanda ke kusa da Allah subhanahu wataala. Idan mutum yana kusa da Allah to yafi kowa wannan more wannan daɗin. Yanzu ka dibi annabawan Allah da suka fi kowa kusanci da Allah, Allah sai Allah ya fi jarraba su saboda a ƙara musu mi, a ƙara musu matsayi. Yanzu ka dibi duk cikin annabawan Allah da Allah ya ba da labari a Qur'ani, wanda annabi ne fi gwagwarmaya? Na'am, annabi ne fi kowa gwagwarmaya cikin Qur'ani da Allah ya ba da labari, ba kamar annabi Musa. Shi zaka ga wannan gwagwarmayar da yayi, sai Allah ya daga darajar annabi Musa, sai zamanto yafi kowane annabi, sunan shi yafi kowane annabi yawa cikin Qur'ani. Kun bayyana duk cikin annabawan Allah da 25 da Allah ya ba da labari a Qur'ani, ba annabin da Allah ya ambaci sunansa da yawa kamar annabi Musa kaf. Me yasa? Saboda yafi kowane annabi gwagwarmaya cikin wanda suka yi gwagwarmaya. Daga shi sai annabi, sai annabi Ibrahim. Daga annabi Musa wajen gwagwarmaya a Qur'ani, sai kuma annabi Ibrahim. To wani zai ce, ah, shugaban halitta bai gwagwarmaya ba? Amma Allah ya yi gwagwarmaya, ya yi gwagwarmaya, yayi shi ma yayi fama. Haka ne, yayi fama. Amma shi ai Allah bai kira sunan shi ba haka, illa dai hurare guda huɗu ne a Qur'ani ko hurare guda huɗu ne aka kira sa. Shi ma ba ana kiran abun nan ba ne, ana ba da labari ne na wani ɓangare. To don haka akwai wani jin daɗi da mutum yake samu. Ai ba a banza ba Allah ya taimaki Annabi Musa da munajati. Shi ba tun yana kadiba, saboda tsabar gwagwarmaya da kuma kusanci shi da Allah subhanahu wataala, sai Allah ya buɗe masa hanya ta ya dinga fira da Allah subhanahu wataala. Amma in zaka ga cewa mai gida shine uga kwata-kwata, shi ba a nan duniya aka yi maganar da shi ba, sai da aka tattara sa, aka je da shi, aka haura da shi saman bakwai, sannan aka gana da shi. Kun fahimta? Wannan shi zaka cewa ashe manzon Allah ya fi annabi Musa, matsayinsa ya fi nawa na annabi Musa. Annabi Musa a duniya Allah ya yi magana da shi, kuma har aka ɗibi wasu al'umma cikin mutanensa aka je suka ji maganar Allah. Har ma su suna cewa daga cikin suka je suka jiyo maganar Allah akwai Ƙaruna. To amma ka dibi da Allah ya tashi karrama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ɗauki manzon Allah daga ɗakin Ka'aba zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis zuwa sama, daga sama ma sai ya je duk duniya inda ba wanda taɓa zuwa wannan wurin. Ƙarshen karramawa da girmamawa. Kai ko a nan aka bar manzon Allah, to Allah ya karrama sai ya gira sakan kowane annabi. Kima ce da Allah ya ƙara musu daraja da salati. Da ma mun fahimta. Wal fawza bi juwarihi, da kuma cin nasara da ta hanyar makotuwa da shi, makwabtuwa a ina? A gidan aljanna. Wan nazara ila wajhihi, malan, da kuma kallo dubi zuwa ga huskar Allah. Ɗan aljanna za su ga huskar Allah a gobe kiyama cikin aljanna. Amma a duniya ba wani mutum da ya taɓa ganin huskar Allah a kauli mafi rinjaye na malamai da sunna, saɓanin ra'ayi na sufaye suna ganin cewa annabi ya ga Allah, wanda wannan abun yana kai su zuwa ga cewa a wa shehi wani ma shi ma ya ga Allah. Sai dai ba wanda ya taɓa ganin Allah, ba wanda ya taɓa ganin Allah a duniya. Ido bai taɓa ganin Allah ba a duniya. Tabbas manzon Allah ya ji maganar Allah, amma gani da yadda kan bai yi ba. Amma ba shakka duk wanda ya je aljanna, in aka shiga aljanna da ikon Allah, za a dace da Da ganin Allah subhanahu wataala, huskar Allah, aiki da hujja game da fadar Allah dake cewa lillazina ahsanul husna wa ziyada. Wa ziyada na Ibnu Abbas, Allah ya kara masa, yake cewa hiya an-nadhru ila wajhi Allah tabaaraka wa ta'ala. Haka Allah ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Daka wannan ayi suna tabbatar da cewa dan aljanna za su ga Allah subhanahu wataala, da kuma hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafan hadisi cewa innakum satarawna rabbakum, lalle ku za ku ga ubangijinku. Muna roƙon Allah ya arzita mu da ganin huskarsa a ranar tashin alkiyama. Mala ce fi zumrati awliyaihi, a cikin tawagar waliyansa, ila adhafi adhafi zalika, zuwa ga linkin linkin wannan, min karamati ahli ta'a, na daga cikin karama ta ahli ta'a, ma'abuta da'a. Me karama, jama'a? Idan ka ce karama, wani abu ne da Allah yake karrama mutum ya girmama shi da wannan abun, wanda shi karama bata kai mu'jiza ba. Karama tana ƙasa da mu'jiza, bata kai matsayin ta, bai kai na mu'jiza ba. Daga mu'jiza sai karama. Yana ba ta fahimta, wanda Allah yana wa wasu daga cikin bayunsa. Akwai sahabban da Allah ya musu karamat, akwai hatta cikin tabi'ai har yanzu ba a rasa masu karama. Ina ba har yanzu ba a rasawa, sai dai ita karamar a ƙa'idar ba a tallata ake yi ba, ba a tallata karama, ba a tallata karama. Mun fahimta ko? Wa adhafi adhafi zalika min uqubati ahli al-ma'siyah, da kuma linkin balinkin na hukumar masu saban Allah subhanahu wataala. Sai ba ce fa ayyu aqlin liman athara ladhata sa'atin aw yawmin aw dahrin thumma tanqadi ka annaha hulmun lam yakun. Fa ayyu aqlin, wa ina hankali yake, liman athara lazzata sa'a, da wanda ya fifita daɗin na awa ɗaya ko na daɗin wani ɗan lokaci, aw yawmin, ko daɗin wuni ɗaya, aw dahrin, ko daɗin wata shekara, summa taqdi ka annaha hulumun, sannan wannan daɗin ya shuɗe na wani ɗan lokaci, ya shuɗe kamar mafarki. Abinda Ibn al-Qayyim yake nihi a nan, ina hankali tare da mutumin da zai fifita ya ci daɗin wuni ɗaya, sai a ce maka ga daɗin har abada, amma sai ka haƙura da daɗin wuni ɗaya. Wasu kun fahimta ba? Ga daɗin wuni ɗaya, kuma ga daɗi na al'abadi, har abada. Misali, sai a ce maka za a baka jika 20, ka zaɓa tsakanin jika 20 take, ko kuma a'a, za a baka jika 100 take, da kuma za a baka kullum a dinga baka jika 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 har zuwa wani lokaci, wanne za ka zaɓa? Ana fa kwana 100, wannan jika 100 sun ana in aka yi kwana 100, in aka yi kwana 100, ka tara jika 100 kenan ko? Wanne mutum zai zaɓa? Malam, a daɗe ana yi yafi abun wuni ɗaya fa ba. Wani ala jikan nan ɗarin kai tsira ka iya karɓar su ka kai musu kunnin ashana. Haka ne? To amma ba jikar ka tabbatar kullum akwai ta, daga kullum tana da wani abu da ke shigowa wanda suna salwanta wuni ɗaya. To shi ne malaka tambaya, ina hankali tare da mutumin da zai zaɓi ya ji daɗin wuni ɗaya ko wani ɗan lokaci ko shekara guda, ya bar daɗin da akan wannan daɗin wanda yana wucewa, ya bar daɗin da yake tabbatuwa. Ai ka san duk wanda zai zaɓi ya zo ya ci kajin wuni ɗaya, kaji ka zo ka ci kajin wuni ɗaya akan kullum a dinga kawo maka kaji, to ka san ko wannan bai da hankali. Ka annaha hulmun, abun daɗin zai ce kamar mafarki. Duk mai sabon Allah, abun da yake na jin daɗin, wata ran za a wayi gari wannan abun ya wuce kamar mafarki. Ala na'imil muqim, akan jin daɗin da yake tabbace. Wanda jin daɗi ne kenan? Aljanna. Shi almuqim ne, ta duniyar nan ma ya bata tabbatuwa. To jin daɗin aljanna shine kawai wanda yake tabbatuwa. Jama'a, a nan nake so in ja hankalin mu gaba ɗaya.
Wallahi duk da kaga Allah ya maka ni'ima ko, to ka dinga sa a ranka cewa ni'imar nan fa ɗayan biyu ne, ko kai ka ƙare ka barta, ko kuma ita ta ƙare ta barka. Tana ba ta mafahimta. Amma akwai ni'imar da ita ba ta yankewa, ba ka ƙarewa ka barta, kuma ba ta ƙarewa ta barka. Ita ce ni'imar da ya kamata kowanne mu ya nema, ita kamata kowanne mu ya maida ma hankali. Kuma shi fa kasuwanci ne tsakaninmu da Allah subhanahu wataala. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Kamar aikin alkhairi, ibada wa Allah, da'a wa rabbani, wani hannun jari ne mutum yake zubawa wanda a gobe kiyama zai mori abin. Daga kowannen mu yayi ƙoƙari ya buɗe wannan, ya rajista a kamfanin Allah subhanahu wataala. Shi kamfanin Allah babu asara. Kamfanin Allah ba a asara. Ba sa wani asara ba, duka riba ce. Allah ya datar da mu. Wal fadl azim, da kuma rabo mai girma. Ne fa rabo mai girma mala ita ce aljanna. Allah ya ba mu ita. Bal huwa sa'adatu dunya wal akhirah. Malace kai, wannan fa abun shine jin daɗin duniya da alkiyama. Walaula al aqalu, malace ba dan hankali ba, alladhi taqumu bihi alaihi al hujja, da hujja take tsayuwa a kansa, lakana bi manzilati al majanin, da ya zamanto a matsayin mahaukata. Bal qad yakunu al majanin ahsana halan minhu. Malace wallahi ba shakka wata ga iya kasantuwa mahaukata a waye gari sun fisa kyakkyawan makoma, wa aslama aqibatan, kuma sun fisa lafiyayyen makoma. Yanzu mahaukacin da ya rayu a duniya kake gani yana shiga cikin bola yana tsince, ina ne makoma sa gobe kiyama? Aljanna ko huta? Eh, la'araf, ai ita a'raf sai in mutun ya zo an samu equilibrium ne ko haka yake cewa daidaito tsakanin zunubi da aikin alkhairi, sai a kai mutun la'araf. Shi ma na dan wucin gari ne fa, ba tabbatuwa ba ake yi, ba tabbatuwa ba ake. Mahaukacin da ya shekara 30 yana tsintin leda a hanya, in ya mutu ina Allah zai kai shi?
Za a yi hisabi ba.
Eh.
Kafin ya haukace za a lissafa mai aikin da ya yi hisabi zuwa ayyukan shi har ya
Sauran shekaru kenan babu hisabi a kansa.
Babu hisabi
To in tun tasowarsa mahaukaci ne fa? Ubangiji adili ne. Allah subhanahu wataala adili ne. Shin waye zarbe shi da haukar? Muje za a doka ne kauli na malamai cewa ire-ire waɗannan mutane hisabi suna wajen Allah subhanahu wataala. Su kai tsaye ka ce ga makomarsa kuskure ne, a bar wa Allah sanin al'amarinsa. Amma dai an fi kyautata wa Allah zaton cewa za a tafi da su ina? Aljanna. To amma shi wanda ya saban Allah ya sheki ayarsa duniya, ina ne mako masa? In bai tuba ba, ina ne mako masa? Wuta. To kaga abu da malake nihi a nan shine cewa hankalin da Allah ya ba mutum zai zama to hujja gaban Allah cewa Allah ya baka hankali da ka iya tumayyiz, zaka iya bambanta abu mai kyau da marar kyau, zaka iya gane abu wanda yake alkhairi da kuma sharri. Haka Allah ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, a wani ce wa hadainahu annajadai. Hankalinka ne zai baka, Allah ya baka da hankalinka dan ka zaɓi kanka inda ya kamata. To sai baka yi amfani da hankalin ba, to sai zama to hujja akan ka ne, Allah shi maka hukuma. To amma wanda ya rayu da hauka a duniya, to ba ce qad yakunu al-majanina ahsana halan, takan iya zamantuwa fa reshe ya je ya juye da mujiya. A je kiyama mahaukata yanayin su yafi na masu hankali. Kun baita wa aslama aqiba, kuma su tafi kyawu bisa da makomar wa'ancan masu hankalin. Fa hadha min hadha alwajhi, ma ce wannan kuma a wannan ɓangare kenan. Sai ce wa amma ta'thiruha fi nuqsan al-aql al-ma'ish, amma tasirin da surubi yake yi a cikin sabon Allah Da mutum yake rayuwa da shi. Falaula ishtiraku fi hadha an-nuqsani la dhahara limuti'ina nuqsani aqli asina. Ma ce falaula ishtiraku fi hadha an-nuqsani, ba dan da al'umma take tana haɗuwa ba, tana taimakawa wajen wannan raguwar kenan hankalin, la zahara limuti'ina, da ya bayyana fili da mutum mai haɗa'a wa Allah, nuqsana aqli asina, cewa wanda ke sabon Allah mahaukaci ne. Ba dan da yake zamantowa ana musharaka ba, masu da'an wa Allah su ma suna dan zo wani abu wanda yake na ba daidai ba, to da abu ne zai zamanto fili baro baro cewa masu kana ganin mutum da ke sabon Allah gano mahaukaci ne. Kuma wallahi malam haka ne. Eh, kana ganin mai sabon Allah kaza ga shi kawai a firgice ki, sai ka gansa kamar an tsoma kaza cikin ruwan zafi ba a feke ba. Ya zage yi? Sai ka gansa kawai kana ganin sa kaga mahaukaci, amma shi fa gani yake mai hankali yake. A saboda Allah malam, in akwai hankali tsakani da Allah, in akwai hankali, ku duba da kyau. Sai Allah ya ce ga exotic misali, duk da babu exotic a Qur'ani ko, to ga exotic, ga wace ce, ga wace ce, an duk an halitta maka, ka sha zuma, ka sha madara, ka sha wannan. In ma kai ka ci, akwai lokacin da in ka sha su za a baka lada. Sai aka ce a'a, cikin duk abin da ake sha, abin da zai gudar maka da hankali, sai Allah ya ka sha shi. In ka sha shi kuma ga abin da zai maka, sai mutum ya sha. Dan Allah akwai hankali? Na'am, babu hankali, babu hankali. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri. Malik ya cewa walakin aljaiha ta'amma, sai dai ta annoba tana hada al'umma gaba ɗaya. Aljaiha annoba, ita annoba tana hada al'umma ne baki ɗaya. Yanzu lokacin da aka yi corona, ai duka duddura ta haɗe ko duddura, ita annoba tana hada al'umma ne baki ɗaya. Shi sabon Allah tasirinsa ba yana tsayawa ba ne akan masu yin sa shi kadai, a'a, abin yana shafar wanda suke tare ma da su. Sai ce wal jununu fununun, ita hauka kala kala ce. Wannan ya kawo cikin karatun kamalan mai ta'alim ko wanda ke cewa tanamu tarumul izza tanamu laylan. Yace kana neman ɗauka kuma kana kwana dare, kana son a dinga an mata cikin maza kuma kana barcin dare. Yace ai subhanallah, wa man talaba al-ula sahiral layali. Yace duk wanda ke son ɗaukaka sai ya kwamfalke, duk wanda yake son ɗaukaka sai ya kwamfalke. Na mace sadar albai sai ke cewa kakin ya kawo aljunun fununu, subhanallah, duk wanda ya nemi ɗaukaka ba tare da ya wahala ba, to zai ɓata rayuwarsa cikin neman abin da baya yiwuwa. Sai ce wal jununu fununu, ita hauka fanni fanni ce, kala kala ce. Ko hauka fanni fanni ce. Kawai kana son kawai kai tsaye a ce ga ka kawai kai ne shugaban kasa kuma ka wahala ba. Kina yi. Kana son kawai a dinga kiran ka alhaji wane, kuma kai baka kiza kiza wajen neman kuɗi, baka hituwa shago. Kana so a dinga kiran ka ashek wane, aran mawani, kuma baka hadda. Tana yi. Kana so a kira ka alarma kuma baka hadda. To da mi za a alarmancin? Kana so a kira ka malam kuma baka karatu. Da mi za kana so a kira ka alhaji kuma baka neman kuɗi? Ai duk mai son ya samu abin da yake buƙata to sai ya wahala. Ba yadda za a yi. Ku riƙe wannan kaida jama'a. An-na'imu la yudraku bin na'im. An-na'imu la yudraku bin na'im. Ba a jin daɗi ta cikin daɗi, sai an wahala ake samun daɗi. Har abada daɗi bai taɓa zuwa cikin daɗi ba. In kaga an ce an samu daɗi to sai an wahala. Ba la mahalata, ba da za mutum ya samu ya shiga aljanna ba bai wahala ba.
Ala inna sil'atallahi ghaliya, haka manzon Allah ya faɗa. Hajar Allah mai tsada take. Me ma'anar mai tsada? Sai an wahala akan ta. Sai Allah ya jarrabi al'umma kawai aka ce wata ɗaya za a yi ba mai cin abinci da rana. Malam ba akwai waya kuma sai Allah yake jarraban mu, sai zamanto a wannan watan kuma an fi ko yafi kowane wata zahi. Ba haka ba ne? Kuma sai ga gashi nan sai kuma Allah ya jarraba na'urar bature mai sanya yawa wuta sai ta dinga dokewa ba ta iya tsayawa. Wannan duka cikin wahala ne ba, sai ka sai motar sati ɗaya ya buge ya mutu. Duka wannan jarabawa ce. Malam fa ka zauna kawai ta duniya fa kawai ko baka yi koyi ba a barka zama duniya shi kare wallahi ababin jarabawa ne. Wala tana kana fitowa ka zo shago ka buɗa ka zo, wannan duka jarabawa ce. Wallahi alazim duka jarabawa ce. Ba yadda za a yi mutum ya samu daɗi bai wahala ba. Shi yasa daga cikin abin da shugabanni ne suke ta faɗa wa al'umma shine a ta ai haƙuri kuma a maida al'amari ga Allah a ta addu'a. Daɗi zai zo ko da kuma mu daɗi ba to ƴaƴanmu su warke. Amma dai ƙasar nan duk wanda ke da hankali in ya ribi shekarun baya yadda aka tafiya tun daga independence mun samu incin kai da aka yi har zawwa yanzu cikin wahala ake. Ba wani daɗi da ake ji ƙasar nan fa. Ba wani daɗi da ake ji cikin ƙasar nan, ba wani daɗi da ake ji. Mu da arzikinmu kuma kamar kai ne fa a gidanka malam, a gidanka ka so abincinka ka je ka wahala ka sayo ka ba da kuɗin cefane kuma sai a ce a'a sai an ɗan maka ne za a aikaci? Mustahil. Kaga ai abu akwai rainin hankali a ciki. Mu da ƙasar kuma sai a ce sai da ake so za a yi da mu. Ina ba da mun fahimta. Allah ya rufa mana asiri. A shi yasa yanzu kan maye ta waye. Eh, kan maye ta duk da akwai wasu wanda su fahimci al'amarin ba, ina ana musu uzuri ba su fahimci miye matsalar ba. Amma da za a dinga buɗe mana irin sharri da makirci na wa'annan mutanen, to wallahi wallahi al'azim da zama na minti ba za ka iya da su ba. Malam da za ka binciki malaman tarihi, kana karanta tarihi ko ita wannan ƙasar ta tare ne mu, wannan ƙasar ta tare ne mu, wannan bakar ƙasar mai bakar aniya da tare ne mu. A cikin tarihi da aka bayar malam, kakanninsu da iyaye can da zamanin manzon Allah suka sai manzon Allah guba. Wanda wannan guban yayi tasiri, yayi ya zama to silar rasul kamar shi lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama to silar wafatinsa. Masu kuna fahimta ba? Ai kun banci wace kasa ce ko? Eh, Allah ya kare mu na makircinta. Yanzu ta bayyana a duniya ta kunyata. Eh, kuma a ci gaba da addu'a. Da haka shi almuhim dai daɗi bai zawuwa sai an wahala. Mutum bai taba zamantowa ka aza shago ka zan alhaji ba. Ah, impossible. Baka fara dinki yau ka zamanto babban tayar, impossible. Mun baita ba yadda za a yi, dole sai an wahala. Yanzu duk masu kuɗin garin nan kaje ka tambaye su ya aka sai su baka labari shekara can baya na yi garuwa, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi talacawa duka. Kuma yanzu saboda sakarci fa kai ka fara kasuwanci sai ka ga ah yau ya alhaji wani ma ya san ya hau mota kaza, ni ma sai na saye ta. Sakarci ne wallahi. Wannan hauka ce malam Saidu, hauka ce. Bakari marahil ne fa, marahil ne malam. Ai abin duniya tana buƙatar taka tsantsar. Allah ya sa mu dace. Malaki cewa wa ya ajaban, ya abun mamaki, law sahhatil uqulu, da a ce hankula sun zamanto lafiyayyu, la alimat anna tariqa tahsil al-ladhati wal farhati was sururi wa tayyib al-aishi inma huwa fi rida'i man an-na'im kulluhu fi ridahu. Da a ce hankali ya inganta yana da lafiya, to da ya gano cewa hanya ta samun jin daɗi da farin ciki da murna da rayuwa nagartacciya mai daɗi tana tattare ne a cikin yardar wanda dukkanin ni'imomi suna a hannunsa. Dukkan ni'ima ta rayuwa tana wajen wa? Tana wajen Allah subhanahu. Alkhairu kulluhu bi yadika, dukkanin alkhairi na wajen wa? Yana wajen Allah subhanahu wataala. Malaci wal alamu wal azabu kulluhu fi sakhtihi, kuma duk wani radadi da azaba gaba ɗaya yana cikin hushin Allah subhanahu wataala. Kamar dai malai sai yana ce Idan kaga mutum cikin azaba, to Allah yana fushi da shi ne. Kuma wannan ba shakka Qur'ani shi da kansa ya tabbatar da wannan, sai dai akwai wanda Allah yake musu zababin jarabawa. Fa fi ridahu qurratul uyun, a cikin yardar, samun yardar Allah akwai sanyin idanu. Me ake yin da sanyin idanu, malam? Qurratul ayn, me ake yi da sanyin idanu? Da Allah yake cewa game da walladhina yaqulu rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Me ake da qurrata a'yun? Sanyin idanu. Kawai idan kai sanyi shine ake nihi? La la la. Idan kaji an ce qurratu a'yun ko qurratu ayn ko qurratul uyun, to abinda zai sa maka natsuwa da kwanciyar hankali, abinda ba zai tada maka da hankali ba, ba wani abu da zai firgitar da kai. Me yasa aka yi amfani da wannan kalmar wajen mace? Saboda duk duniya ba wani abu da ke caza ɗan namiji kamar mace. Duk duniya Allah bai halicci wata halitta ba da take wahalar da ɗa namiji kamar mace, babu ta. Duk duniya, duka duniya babu. Zaka iya haƙura da talauci, mutum zai iya jure rashin lafiya, haka ne? Mutum zai iya jure duk wata wahala. Ai malam, tun da kaga mutum zai iya jure ya hau station tun daga Tawa da Kulfi tsagar kafafuwansa har Libi, to ba wata wahala dan Annabi Adam ba zai shorewa ba. Amma a rikici ɗaya ne zuciyar namiji ba ta abin nan, wahalar mace ta fi kowace wahala zama wahala. Shi yasa ga ce in za ka nema, to kai ƙoƙari ka nemo ta gari. In ka kuskura ka auro yar bana bakwai, to na rantse da Allah ka tsuho lokacin tsuhonka bai yi ba. Ai kun fahimci maganar ko? Eh, sai mutun ya tsuho lokacin tsuhonsa bai yi ba. Sai ga mutun shi kai yana subbatu saman hanya, wallahi kana ta surutu. Kaga mutum ana zama tahiyya, shi ya miƙe. Wallahi wani wuri wata zaka ji wani masallaci ba za a yi kabbara kuma ya bi su, saboda bai tsabar bai da rezo bai sai da ake ba. Allah ya rufa mana asiri. Ai malam, mace ta yi ta namiji, wallahi tana sa mutum ya shiga cikin taitayin kansa. Amma fa ba kowace mace ba, malam. Eh, akwai san akwai mun rako mata a duniya, su suka fi yawa. Mun rako mata. Ai malam, wallahi akwai matan da in Allah ya azurta ka da irin su ko, to kamar irin ka dinga fitowa kana ma fira da abokananka, to zai ka sai ka sa mutane su tare matansu. Kun ba akwai matan da kamar kuskure ne ka dinga zawwa a majalisa kana faɗin irin alharransu. To in ba kai hankali ba, to zaka jayo wata fitina ta tashi a gidansa, saboda kai yadda ake maka shi bai samu ba, sai ya tsani matarsa. Shi sanya da Allah ya taimaki manzon Allah da Khadija, wallahi alazim rayuwar manzon Allah sai ce ta yi malam, sai zaman to gashi natse. Ba ina nufin matan na bayan ba ya sa ba ne, amma ba kawar Khadija malam. Har manzon Allah ya bar Khadija ta bar duniya, ba taba sayo manzon Allah ya kabli da ba'adi ba, bai taba yin kabli da ba'adi ba malam. Eh, ba taba kabli da ba'adi ba, duk da cewa ta rasu ne kafin a farlanta yin sallah farilla. Amma dai a rayuwarsa cikin natsuwa da kwanciyar hankali har ta rasu, malam bai taba tunani ya ƙara mata aure ba. Malam Zaidu, akwai lokacin da fa mace in ta kai mace, wallahi alazim sai ta dawo matsayin mahaifiyarka, matarka ce amma kamar mamaka take. Eh, saboda tsabar soyayya da ba za ku gane ba malam. Amma dai al'amari mai girma ne wallahi. Ka ganta ga ta ita ce abokiyar ka, duk abin da kai sai ka shawara da ita. Wallahi la ka kawai kuma sai ka ji ma kawai sai ka ɗauko niyya qawiya ta ƙarin aure. Malam, in ka tsaya ka aure, sai ga waccan quality ta bai kai wani wanda ba za ka iya ba. Sai ga an yi issue ke, sai ga an yi rejectin maganar. Kawai sai ga an ce dossier on complete. Eh, ba yadda za a yi. Allah ya sa mu wanye lafiya. Allah ya ba mu mata na gari. To sai mutum ya samu qurratu ayyin, natsuwa tara ba abin da ke tara mutum da hankali. Ina fatan mun fahimta. To ya ake samu wannan abun? Cikin yardar Allah subhanahu wataala. Shi yasa duk wanda yake ya samu yardar Allah, ba yadda za a yi abin da Allah ya baiwa wani ya tsone mai idanu a rayuwa, babu. Kuma ba abin da zai tada masa da hankali na wani, a'a babu, saboda ya san kowane al'amari a hannun Allah yake, kuma abin da Allah ya kaddara masa, wallahi al'azim ko ana ha maza ha maza ha mata sai ya same sa. Ina karanta wani tarihi na Daga cikin zamanin Annabi Sulaiman alayhi salatu wassalam, Annabi Sulaiman ya ga wata tururuwa tana ɗauko abinci, tana ɗauko abinci, tana tafiya bakin ruwa. Idan ta zo bakin ruwa sai ta tsaya, wani kifi sai ya zo, sai ya buɗe bakinsa, sai ta shige. Ko wani lokaci sai kifin sai ya fito, sai ya buɗe baki, sai ya fita, sai ta fita. Sai yake tambayar sa me yake tabbatuwa, me yake faruwa? Ta ce akwai wasu ƙwari na musamman a cikin ruwa da Allah ya wakilta ni ya dinga kai musu abinci. Mu ne za mu dinga jigilar ni da wannan kifi, mu dinga kai musu wannan abinci. Su ba za su iya fitowa waje su ɗauki wannan tsabar ba, sai Allah ya kaddara ga hanya ita ta dinga kai musu wannan abincin. Daga duk abincinka duk inda yake, wallahi sai ya iske ka, ba mai hana maka shi fa. In ka ga baka samu abu ba, to daman tun can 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 Allah ya kaddara babu ka a ciki. Ne masa kuma wahala ce, zaka bata wa kanka da lokaci ne a banza da kuma damuwa ta rayuwa ta duniya kawai. Ina ba ta mun fahimta. Allah ya ƙara mana imani a zukatanmu. Wannan karatun tauhidi ne mafiya yau hatta ahli sunna ba mu da shi wannan karatun fa. Allah ba mu da wannan matsalar. Allah ya rufa mana asiri. Malai ke cewa wa sururun nafs nufusi, da kuma jin daɗin rayuwa, wa hayatul qulub, da kuma rayuwar zuciya, wa ladhatul arwah, da kuma jin daɗin ruhi, wa tibul hayat, da kuma jin daɗin rayuwa, daɗin ita rayuwar, wa ladhatul aish, da kuma more ita wannan duniyar, wa atyabun na'imi, da kuma jin daɗi wanda yake nagartacce. Duka wannan ana samu shi cikin mi? Cikin yardar Allah subhanahu wataala. Ma'ana in Allah ya yarda kai, to zaka samu sanyin idanu, zaka samu jin daɗin rayuwa, zaka samu zuciyarka tana rayuwa bata mutu ba, na ƙasashe bace. Sai Allah ya sanya maka san Qur'ani, san masu karanta Qur'ani, son sauraron Qur'ani, rayuwar zuciyar kenan, ko son sauraron hadisan manzon Allah, son zuwa karatu. Wannan rayuwa ce ta zuciya. Ita zuciya, inji al-Imam Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullahi ta'ala, ya ce alqalbu ila al-ilmi ahwaj min at-ta'ami. Yadda zuciya take da buƙatar karatu, to ya fiye da jiki yake da buƙatar abinci. Yace mutum yana buƙatar abinci ne so uku ko so biyu a wuni. Wani fa in ya ci ɗaya biyu ya ƙare, sai kuma gobe, haka ne? Sai ce shi kuma ilimi kana buƙatar sani a numfashin rayuwarka gaba ɗaya. Mutum na da buƙata zuwa ga ilimi a ƙarshen ƙarshen numfashinsa. To ashe kaga in kana son zuciyarka ta rayu, to sai ya zamanto ka samu yardar Allah subhanahu wataala. Sannan walazatul arwah, da kuma jin daɗin ruhi. Miyar ruhi shi ne a ni'imtar da ruhinka. Masu imani ana ni'imtar da ruhi su aina? A aljanna. Kalla inna kitabul abrara, inna kitabul abrar lafi illiyin, wa ma adraka ma illiyun, kitabun marqum. Haka Allah ya faɗa. Masu imani ana tafiya kamar duk mutumin mai imani in ya mutu, rayuwarsa ana maida ta wani tsuntsu cikin tana yawo, tana jin daɗi. Allah ya kai mu lahiya. Malai ce watibul haya, da kuma rayuwa mai daɗi, baka da matsala, baka da damuwa, ba abin da ke takura maka a zuciya. Walazatul aish, da kuma jin daɗin wannan rayuwar, wa atyabu na'im, da kuma mafi daɗin ni'ima. Wa mimma law uzina minhu, na daga cikin abin da in aka auna mithqalu dharratin bi na'imid dunya lam yafi bihi. Wannan daɗin a ɗauko shi a kwatanta da daɗin da ake samu na duniya, malaci ba zai cika ba, ba zai awon ba zai yi ba, saboda daɗin duniya dai mai karewa ne. Bal idza hasala lil qalbi min zalika aysaru nasibin lam yarda bid dunya. Da za a ce mutun ya samu wannan daɗin da muka ambata, mafi sauƙi mutun ya samu dan kaso dan ƙarami a ciki, to da mutum ba zai taba yarda da duniya ba. Shi yasa zaka ji wasu daga cikin bayan Allah suna gudun duniyar, saboda sun ji daɗin yarda, sun ji mi daɗin bautawa Allah subhanahu wataala. Idan mutum ya samu lazza ta yarda Allah subhanahu wataala, to duniyar ma baya aminta da ita, saboda kar ta rude shi. Sai da wanto yana kaffa kaffa, yana taka tsantsar da ita, bai ɗauke ta wata tsiya ba. Shi yasa ita duniyar nan ko To kakka yarda ka sa duniya a ranka, ka sa ta a tafin hannunka. Eh, kakka yarda ka sa duniyar a cikin zuciyarka, ka sa ta a tafin hannunka. Malam, idan mutum fa ya sa duniyar nan a ransa, kyauta wallahi ya take masa. Amma idan ka sa ta a tafin hannunka, kamar kuɗi da suna shigowa suna fita ne ko baka za ka dinga rayuwar baka da matsala. Allah ya samu wani lahiya. Malik cewa wa ma fiha iwadan minhu, abin da ke cikin ta kuma sai zamanto ramko ne gare ta, gare sa. Wa ma'a hadha, tare da wannan, fa huwa yatana'amu bi nasibihi min ad-dunya, duk cewa ya rabu da duniyar fa bai ɗauke ta tsiya ba, amma kuma yana dan jin daɗi da kasan duniya. A'zamu min tana'umil mutarafina fiha, fiye da yadda wanda suke jin daɗin ta. Idan mutum ya rabu da duniyar, ya riƙe jin tsoron Allah, ya bi Allah subhanahu wataala, ya samu yardar Allah, ya samu wannan daɗin da ake samu cikin yardar Allah, to sai Allah ya ni'imtar da shi wata ni'imar da wanda ke jin daɗin duniyar ma bai kasa jin daɗi ba. Ai malam, ba kan ba jin daɗi kamar a ce lokacin sallah ya saura minti 10 a tada sallah, ka liƙe shago ka zo cikin masallaci ka yi nafila, kana tasbihi, kana ambatan Allah. Na rantsa da Allah, wannan ba karaman nema bace. Litinin ta zo ka yi azumi, Alhamis ta zo ka yi azumi, kuma ka fidda dukiyarka ka ba da sadaka. Wannan fa ni'ima ce wadda wanda ke da duniyar a hannunsa bai same ta ba. Cikin dare kuma kowa na barci, kuma ka tashi kana zo da hawaye ga Allah subhanahu wataala. Na rantsi da Allah, dole kana ci gaba a rayuwa. Wannan wata ni'ima ce fa, kamar lazza ta ibada tafi kowace jin daɗi. Gashi kana Allah Allah, yanzu fa ba azumi ke ta ba, akwai bayin Allah da sun fara shirin azumi, sun fara tattali, musamman ɗaliban ilimi. Za a yi tafsiri, za a yi kaza, za a yi, an fara muraja'a, ana ta karatu. Wannan kuma tun yanzu fa ya fara makansa wuridin hadda sabkar alqur'ani, tun yanzu ya fara, kafin azumi ya zo har ya saba. Ina ba ta mun fahimta. Wannan kuma yana ta program kin ciyarwa, kan ciyarwar da zai cikin azumi, har yayi program. Wannan kuma ya tsara umarsa ta azumi, wani ya tsara kaza da kaza da kaza. To wannan in ba tunanin Allah ba, in akwai son duniya abin ba zai yi ba. In akwai son duniya ba zai yi ba. Ko zai yi, malam? Sai yanzu ka fara fidda kuɗi ka ce a ya kamata da azumi kullum a dinga ci kaza a gidana. In sai ka ga to wanda ke da duniya a zuciyarsa, sai ga a wannan kuɗin yanzu kafin azumi fa in ka haɗa su ana iya su wasu kaya a ci riba. Shi kawai tunani yake da ba ga ba ne. To amma kai ka ware tun yanzu. Allah ya ji kan Cancangi, Allah ya gafarta masa. Wani mai kuɗi ne aka yi a Najeriya lokacin zamanin Abubakar Mahmudu Gumi alaihi rahmatullahi ta'ala. Malam Abubakar Gumi lokacin da ke da'awa ya taimaka sosai, shi wannan bawan Allah ya taimaka wajen yaɗa da'awar Abubakar Gumi. To ana ba da tarihi aka ce ya zo zai biya kuɗin karatun malam a gidan rediyo. Ina jin ko Freedom ne, gidan rediyon Kaduna, shi ake sanya karatu malam kullum ƙarfe 10 da dare ko? Sai ya ce zai biya kuɗin shekara 100. Kullum a dinga sanya karatun malam tsawon shekara 100. Aka ce yan karan kai daɗe, kuɗin fa suna da yawa. Ya ce ai masa lisahi dai. Aka ce malam kuɗin da yawa, aka lisa shekara 100. Ya ce ku yi a yi lisahin dai. Ya ce kai, ya ce yanzu nake da dama fa iya aikin fa. Ya ce abin da ke so ku gane, ɗayan uku ne ita wannan rayuwar. Ya ce akwai mutuwa, akwai talauci, kuma akwai shiɗan. Ya ce yanzu na ƙulla niyyar zan yi, to in ban yi ba ina iya nan gaba, wallahu alam, zan iya talaucewa, kuma kaga ban samu cikar guri na ba. A ina iya mutu kuma ƴaƴana ba za su iya yi ba. Yanzu dukiya za ta wace ni nake da damar in yi sarrafa in yi da nake so da ita. Yace kuma ina iya shaidan kuma ya tauya min tunani, daga tunda ne niyya a aikatar da abun kenan. Kaji bayan Allah nagartattu. Haka muke to da kowa zai dinga wannan rayuwar, ya dinga wannan tunanin, da an wuce wurin. Allah ya samu wani lafiya. Malik ya cewa a'zama min tan'umil mutarafina fiha, fiye da yadda masu jin almutarafin su ne masu wanda aka ni'imtar da su a cikinta. Wala yashubu tan'umihi bidhalika, babu abin da ke gurbatar da jin daɗin sa da wannan alhazz al-yasir, da wancan rabo ƙarami. Ma yashubu tan'umil almutarafina min alhumum wal ghumum wal ahdan, Wal mu'aradati, bal qad hasala ala an-na'imaini wa huwa yantadiru na'imaini akharaini a'zama minhuma. Malaki cewa wala yushubu tan'umuhu, babu abun da yake gurbata da jin daɗin sa, bidhalika al-hadd al-yasir, da wancan rabon ƙarami, ma yashubu tan'umul mutarafin, abun da yake gusar da jin daɗin wa'ance ne. Ma'ana shi duk abin da zai jayo gurbacewar ni'imar, to shi ba zai saye shi ba, saboda su masu wa'ance masu jin daɗin ne masu tana gurbata ta hanyar mi alhumum, damuwa. Ana iya shiga mutum yayi babba asara sai shiga damuwa. To shi kuma ina shi na shiga ba wannan damuwa tare da shi. Wal ghumum, da kuma bakin ciki, wal ahzan, da kuma tarin abu yaunin zuciya, wal mu'aradat, da kuma abun da suke gittowa na rayuwa, a gitto a ce an yi kaza, wanga shi faɗa mai wanga magana, wannan ya zage sa, shi bai ba wannan ba. Mal ce bal qad hasala lahu ala an-na'imaini, sai dai zai ƙara samu akan ni'imomi guda biyu da ya samu, nemar jin daɗin bin Allah da nemar jin daɗin rayuwar duniya. Zai ƙarin samu wasu ni'imomi. Wa huwa yantaziru na'imain akharain, yana jiran wasu ni'imomi guda biyu na daban, a'azama minhuma, da suka fi wancan ni'imomin. Wa ma yahsul lahu fi khilal dhalika min al-alam, da kuma abin da yake ba zai samu ba na daga cikin radadi. Wa ma yahsul lahu fi khilal dhalika, da abin da yake faruwa gare sa na daga radadi. Fal amru kama qala ta'ala, Allah ce al'amarin kamar da Allah ya faɗa ne dai, in ta'lamuna, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. In har kuna jin radadin abun, to su ma suna jin radadin abun irin da kuke ji. Wa tarjuna min Allah ma la yarjun, kuna fatar wani abu a wajen Allah su wanda ba sa fatar sa. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance aliman, watan mai masani, sannan kuma hakiman, gwani a cikin al'amuransa na rayuwa. Da fatan Allah subhanahu wataala ya datar mu, zai wadatar mu lokacin mu ida kenan mu kwana ana sifta shi fala ilaha illallah a sati mai zawa, duk da cewa bai da tsawo, amma mu haƙur da shi insha Allah zuwa sati mai zawa sai mu dora. Allah subhanahu wataala ya gafarta muna, ya iya muna abin da ba ma iya wa kawunan mu. Bai subhanahu wataala ya albarci rayuwar mu. Allah subhanahu wataala ya sanya mu wani lafiya, ya gafarta muna duk abin da muke ji ma tsoro. Allah subhanahu wataala ya kare mana shi. Wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashen musulmi, Allah ya ƙara kwanciyar hankali, zaman lafiya a cikin su. Duk wanda ke nihin mu da sharri, Allah ya masa da kayansa. Allah ya ƙara turo dubbannin agajinsa a cikin wannan ƙasa. Da jami'an mu da suke jagoranci mu a wannan ƙasa, Allah ya ƙara kama hannayensu zuwa ga abin da yake daidai. Sannan kuma Allah ya arzita su da mashawarta na gari. Allah ya arzita su da mashawarta na gari. Allah subhanahu wataala ya sanya mu wani lafiya. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.